Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda nan ne muke gaitar 'yan jarida don sai mana ƙarin haske akan wasu manyan labarai da suka yi fice a wannan rana. Yau kuma tare ne da Nasiru Gwangwazo, wanda edita ne na jaridar Manhaja ta kamfanin wallafa jarida na Blueprint, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nasiru, barka da kasance tare da mu wannan ɓangare.
Barkan mu dai.
Don yau da kusan manyan labaran ya shafi wato kalaman da ya fito daga bakin uwar gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ta yi bayanin cewa ita ta gwammace ta zauna a asibitoci na cikin gida Najeriya, wato maimakon ta tafi ƙasar Ingila domin kiwon lafiya. Sannan akwai kuma wato yunkurin da gwamnatin tarayya ta ƙara yi wurin sake gayyatar likitoci na Najeriya domin a ƙara tattauna da su don a ga an samu nasara wajen kawo ƙarshen yajin aiki da likitocin suke kan yi a daidai yanzu. Sannan kuma sai batun da 'yan ta'addan nan da suka yi garkuwa da mutane 39 a jihar Kaduna suka ƙara sako mutane biyar bayan sun sako biyar dama a ranar Litinin ta gabata, don sun sake sako kimanin mutane biyar, wanda yake zuwa yanzu dai an samu nasarar sako kusan mutum 10 kenan. To da farko bari mu fara ga shi kalaman da ya fito daga bakin ita uwar gidan shugaban kasa, wato Aisha Buhari, inda take cewa ita kusan tun farko ta zaɓo kanta da ta zauna a asibitoci cikin ƙasa maimakon ta tafi ƙasar Ingila domin kiwon lafiya. Wannan kuwa ta daɗa bayyana wannan jawabin ne a da lokacin da ake ƙaddamar da wani tafi da aka rubuta a kan ita a kuma abubuwan da ya shafi sha'anin harkar rayuwanta. Wannan kuma daidai lokacin da shi wato mai gidan nata yake ƙasar Ingila domin kiwon lafiya. Ya kallaci wannan kalamai?
To gaskiya a kalamai ne waɗanda suke ni da na ji abin ma mamaki ya bani. Wato tabbas in ka kula da yanayin ita matar uwar gidan shugaban ƙasa, ta saba yin maganganu waɗanda sukan ja hankali, wanda har in ka kalla za ka ga cewa ba a taɓa yin matar shugaban ƙasa irin ta. Kamar 'yar adawa, kamar kuma in zaɓe ya zo za ga ta tsaya tsayin daka a yi zaɓe, a zaɓi mijinta. Amma kuma kullum tana iya yin maganganun za su zama kamar suka ga ita gwamnatin kanta. To kaga za ka iya cewa a ɗabi'ance ita tana da wannan conflict na ɗabi'a. To wannan maganganun nata sai suka kuma zama irin waɗannan ɗin. Domin ni na kalli abin cewa ta ce ba ta zuwa, tana zuwa private hospital ne, Asibitoci masu zaman kansu.
Wato asibitoci masu zaman kansu.
Saboda yanayi, saboda kuma ta ƙi yadda ta fita kamar ƙasar waje da aka yi da lokacin da ba ta da lafiya. To amma ni lokacin da ta tafi ƙasar waje har ta yi wata daɗewa ake ta maganar shuru-shuru kaza kaza aka yi ta maganganu. Ai a lokacin ta ce ta je ne a duba lafiyarta. To sai ka kasa gane me ya kawo wannan magana. Ta ce ta je ne a duba lafiyarta. Yanzu kuma ta ce ba ta zuwa asibitin gwamnati sai private take tafiya. Kuma har akwai ƙarin bayanin cewa shi ya sa ma ta ƙi yarda ta je ƙasar waje. Alhali ta faɗa ta ce tana zuwa ƙasar waje tun ma kafin su hau gwamnati. Shi ma kuma mijinta a sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta bayar sanda zai tafi duba lafiyarsa, sun ce fiye da shekara 30 yana zuwa. Saboda haka ba wani abu ba ne in za ta yi kira ga a tashi tsaye a kuma gyaggyara asibitoci abu ne mai kyau wannan.
Cikin gida.
Amma ki zo kina wata irin magana wacce za a kasa gane kanta. Ni I am confused gaskiya da magana.
Idan ba manta ba dai, tun a ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2017 akwai lokacin da ta yi korafi akan abin da ya shafi wato halin da shi kanshi asibiti na fadar shugaban kasa yake ciki sakamakon rashin kayayyakin aiki da ake buƙata da kuma rashin ingantattun tsare-tsare a wannan asibitocin, wanda yake da yawa mutane al'ummar Najeriya sun mamaki inda ta fito ta caccaki wannan tsari, sannan kuma ta nuna wato mahimmancin gwamnati ta miƙe tsaye domin a inganta sha'anin harkar kiwon lafiya a ƙasa. To za a iya cewa wannan kusan yana ɗaya daga cikin irin kusan dama ƙorafin da tana yi akan cewa sha'anin harkar kiwon lafiya na Najeriya na buƙatar kula kenan koko?
Eh, shi ne kamar yadda na gaya maka, wato A maganganun nata sai ka kasa gane ina ta sa gaba. Domin ko da te wannan maganar, kaka manta a bara sanda aka yi bikin 'yarta, akwai jaridun da suka buga labarin cewa ta tafi Dubai don ta je ta yi cefanen kayan ɗakin 'yarta. Amma sai ita kuma sai ta fito ta ce ba haka ba ne, ta je ne asibiti a duba lafiyarta. To kaga maganganun nata sai ka kasa gane ina ta sa gaba. Shin wasu ne suke bata mata a cikin gwamnati take rigima da su, da su take? Misali kamar shi asibitin, an ka kula ba gwamnatin ta condemning gaba ɗaya ba, ta yi magana ne akan asibitin ba a kula da shi yadda ya kamata. To kaga kenan watakila da wasu ba'arin mutane take. Na haka gaskiya akwai buƙatar wato ita kanta gwamnatin a tsaya a yi managing ɗin matar shugaban ƙasa kan yanayin yadda take iya yin maganganu, take iya yin abubuwa waɗanda suna kawo confusion gaskiya.
To misali, shi matakin da shi shugaban ƙasar da cewa batun zuwa ƙasar Ingila, dama ya faɗi cewa ya daɗe na zuwa, kamar yadda ka faɗa mana, kusan shekaru 30 da suka shuɗe. To amma akwai alkawarin da aka yi na cewa za a inganta sha'anin harkar kiwon lafiya, batun kuma jami'an gwamnati masu dinga fita waje zai zama wato tsohon yayi. Amma kuma har yanzu shi shugaban ƙasan ba a ga alamun cewa kamin ya saukan sha'anin wato kiwon zuwa kiwon lafiyan ga manyan jami'an gwamnati zai zama tsohon yayi ba. Ya kallaci wannan abu shi kuma?
Yawwa, to kaga a shi kansa wannan yana gwada cewa abubuwan da shugaban ƙasa da gwamnatinsa suka tsara suke nufin za su yi ba su yi yadda ake so. Kuma idan kai tsam da ranka za ka kalli abin ka ga cewa watakila akwai wasu a cikin gwamnatin da ya kamata a ce su suke yin abin da ya kamata, amma ba su yi. Domin waɗannan alƙawura ai ba ma ɗauki hanyar cika su, shi ne gaskiyar magana. Zancen cewa za a wayi gari shugaban ƙasa zai iya tsayawa a Najeriya a duba lafiyarsa, in aiki ta kama a masa duk abin da ya kamata a masa, in ka kula halin da lafiya take ciki ba a ma ɗauki wannan yanayin ba. Saboda haka abu ne wanda za a iya cewa gaskiya ma'aikata masu alhakin abubuwan lallai ya kamata su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. Domin kamar magana harkar tsaro, kowa zai gaya maka cewa duk kuɗin da ake buƙata a bayar an bayar, amma har yanzu ana ƙorafin cewa tsaron nan bai samu. Kaga wasu ne ba su aikin su kenan. Shine.
Tunda ana samar da isassun kuɗaɗe don a yi kuma abin ya gagara.
Ana samar da To ƙarshen ta harkar lafiyar ma da za a je a bincika, za ka iya tararwa cewa kuɗaɗen da ya kamata a bayar ɗin ana iya bayarwa, amma ba a aiwatar da su ne yadda ya kamata. Ta yaya za ka ce min asibitin fadar shugaban ƙasa ba shi da kuɗin da zai iya yin abubuwan da suka kamata?
To idan misali wannan asibitin ya hakan ta gagara, to ya za a kwatanta da sauran asibitoci wanda ke ba na shugaban ƙasa wanda suke sauran jihohi kenan?
To ka gani, duk da dai dama asibitin kada a yi ta cewa asibitin fadar shugaban ƙasa, wani ya ɗauka wani asibiti ne babba mai wani tsare-tsare. Ai clinic ne, normal clinic irin na community, kawai dai ya zo a wajen, amma asibiti ne kamar irin na ɗan ƙananan garuruwa ko unguwanni, kamar haka yake. Ba wai asibiti ba ne wanda za a iya yin kowane aiki. Ya kamata a gano wannan. Amma dai kaga idan ko da irin wannan mataki ya kamata a ce yana akwai abubuwan da suka kamata a gurin a iya standard ɗinsa.
Saboda matsayinsa da kuma gurin da yake.
To kuma kaga ana magana babu. To lalle kenan watakila akwai wata matsala. Shi za ka ji na ce maka ko tana da matsala da wasu. Ta yiwu ta je ta ga cewa ma'aikatan an yi abin da an ba su abin da ya kamata, ba su yi abin da ya dace ba su kuma.
To ina ganin bari mu je labari na gaba wanda ya shafi gayyatar da ɓangaren gwamnatin tarayya ta ƙara yi ƙarƙashin jagorancin shi ministan kwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige dan ga su wannan ƙungiyoyin likitoci na cikin Najeriya da suke yajin aiki da ga sake zama wanda ake sa ran za a yi zama a yau ɗin nan da misalin ƙarfe 3 na yamma. Da ga cewa batun yajin aikin nan da ƙungiyar likitocin ta fara tun a ranar 1 ga wannan watan an kawo ƙarshen sai ake ganin cewa wannan zaman zai iya yi. Misali mun ga cewa an yi na baya amma kuma bai haifar da ɗa mai ido ba.
To gaskiya ni zan iya ce maka kamar shi ministan Ni ban gamsu da yadda yake iya mu'amala da ƙungiyoyi ba. Saboda za ka ga kamar ƙungiyoyin nan za su yi ta cewa ba su fiye su kansu in kana tattauna da shugabanninsu sun fi ƙorafi a kan wato ministan fiye da ita kanta fadar shugaban ƙasa. To amma matsalar shine in ka kula da tsarin fadar shugaban ƙasa, kamar tsari ne na mu ba ma son mu, muna so mu dinga bin ƙa'ida, wanda wani lokacin kuma sai an take ƙa'ida. Su ma'ana tunda dai an ce kai ne ministan ƙwadago kuma kana da tsare-tsaren da ake ganin za ka iya zuwa da su wanda za su yi amfani, to a baka kai aikinka. Shi ne policy ɗin wannan gwamnati a yadda na fahimce ta, wanda kuma wannan abin yana ba da dama wasu jami'ai su yi abin da bai kamata. Ban da ma maganar wai waɗannan likitoci da suke yajin aiki, kar ka manta hatta ƙungiyar ƙwadago NLC sun yi ƙorafi, sun yi koke-koke akan yanayin yadda shi ministan yake mu'amala da su, yanayin yadda yake tafi da su. Wataƙila idan da ba a bi wannan tsarin ba, ko kuma wani ne a wajen, ba za a samu waɗannan matsalolin da ake samu ba. Misali zan baka, ko ASUU da aka zo, su ma da ministan ƙwadago suke ƙorafi, ba sa ƙorafi da ministan ilimi. Me ya ja haka? To lallai kenan wanda kaga ai layinsa ne. Kamata a ce kamar shugaban malaman jami'a a ce da ministan ilimi ma suka fi rigima, amma ba sa rigima da shi, suna rigima kuma da ministan ƙwadago. Gaskiya ya kamata gwamnati ta tsaya ta kalli yanayin ma'amalarsa. Ya kamata a samu wani mutum wanda yake diflomasiyya, wanda ya iya tafi da abubuwa, ya iya mu'amala, in ana son a rage waɗannan matsalolin. Ba ina so in ce maka laifinsa ba ne, ko kuma ina so in ce maka a'a laifin likitoci ne ko laifin ƙungiyoyi ne. A'a, ba mamaki bai iya mu'amala ta tafiyar da irin waɗannan ƙungiyoyin ba ne. Wataƙila inda za a samu wani wanda ya fi shi iya mu'amala, ba za a samu matsala haka ba.
Charles Abandai, wato shine mai magana da yawun ministan, ya tabbatar da cewa kuma ministan ya nuna muhimmancin a ga an tsaya domin a ga an kawo ƙarshen matsaloli da suka shafi sha'anin kiwon lafiya, musamman ganin halin da marasa lafiya suke ciki a yanzu, wanda ke kuma shi Dr. Oyinla Ofinsoye shine zai jagoranci ɓangaren ƙungiyar likitocin. To bisa naka tunanin, sakamakon ganin irin halin da al'ummar ƙasa suka shiga da kuma taɓarɓarar da aka samu ga sha'anin harkar kiwon lafiya saboda wannan yajin aiki, me ya kamata a ce dukkanin ɓangarorin sun yi da ga cewa an fitar da al'umma daga cikin wannan kangi?
Kamata a ce kowa in ya zo, ni a matsayina na minista ko a matsayina na wakilin gwamnati, ba gwamnatin na zo na kare. Su ɓangaren ƙungiyar ƙwadago kamata a ce da in suka zo, ƙungiyar likitoci nake son ce, su kalli ƙasar fiye da duk wata buƙata wacce take fasana. Duk abin da yake buƙata ce wacce iya kansu kawai za ta amfana, su yi haƙuri da ita. Saboda yanayin halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, ana buƙatar sadaukarwa gaskiya. To haka su ma ɓangaren gwamnati kada su zauna su yi ta tunanin cewa sai mun kare gwamnati, sai mun sa ta farin jini, sai mun sa ta an ga mana aiki, sai mun sa kaza. A menene zai amfani ƙasar? Su kalli wannan.
To yanzu bari mu je ga batun wato kusan wata yan nasara da aka samu, ko kuma ce ci gaba da lokacin da 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da ɗalibai na kwalejin koyar da dabarun harkar noma da kuma kula da gandun daji ta jihar Kaduna sun sake wato sako ɗalibai kimanin guda biyar daga cikin wato arayin su ɗaliban da suka riga suka yi garkuwa da su tun kimanin makonni da dama da suka riga suka shuɗe. Da yawa dai har yanzu wannan kuwa ya lokacin da shi gwamnan jihar Malam Nasiru Rufai da dagewa dai akan cewa babu gudu ba ja da baya, ba batun sasantawa da su 'yan ta'addan nan, ba batun kuma a ba su wasu kuɗaɗen fansa da aka sun sako da wannan ɗaliban. Sai ga bayan sun sako guda biyar a ranar Litinin, yanzu kuma ga sun ƙara sako su guda biyar ɗin, yanzu an samu an sako kimanin guda 10 daga cikin 39. To ya kallaci wannan abin, za a iya cewa su 'yan ta'addan ko sun fara gajiya ne suka fara sakan wani ɗalibai kaɗan kaɗan, ko dai akwai wani abu da ko kuma za a ce an yi ne ta ƙarƙashin ƙasa?
Ni gaskiya ina ganin bayan da za a ce haka kurin su dinga sako su.
Da shi gwamna ya ce za a hukunta duk wanda aka samu ma yana ƙoƙarin ba da wani abu.
A ƙasa. Wato haka kurin ba su dinga su, ko da an ƙi a kula sun, an ƙi a ba su kuɗin, ba su ke su ba. Ta yi a wani dai a ba ƙasa wanda ba a san shi ba. Amma ta ina kake tsammanin ba ƙarfi aka gwada musu ba, ba wasu matakai aka ɗauka wanda suke a zahiri za a iya gani a ce lalle za a iya yin kaza ba, kawai su sako su? Me yasa suke sako su? Wataƙila akwai wani abu.
A ɗaya daga cikin
Kuma kaga dai shi gwamnan ya ma ce in aka kama mutum yana tattaunawa da su da sunan za a sasanta, za a hukunta shi. Ko da yake akwai togaciya a magana cewa gwamnati ce idan mutum ya je yana tattaunawa da 'yan bindiga da yawun gwamnatin jihar, wato a matsayin kamar wakilinta ne, shine za a hukunta shi. Amma wataƙila iyayen yaran za su iya zuwa a kan kansu su gaya za a yi su tattauna su fanshi yaransu, ba mu sani ba.
Francis Paul da ɗaya daga cikin waɗanda aka fara sako sun kusan da farko na Litinin ɗin dai ya bayyana cewa kusan an zaɓo su ne su biyar daga cikin ɗaliban, kuma aka ɗoro su akan babura, wato aka dinga sukuwa da su tun daga cikin dajin har aka fito da su bakin titi, ba tare kuma da ya yi ƙarin haske akan ko nawa ne aka biya ko kuma ya aka yi ba. To wannan abu kana ganin cewa za a iya cewa idan aka dage hakan kamar gwamnati za ta kai ga cin nasarar cewa ba su sasanta da su ba, kuma dole a a sako sun kila ne ko a haka hakan ɗaya bayan ɗaya za su dinga sako su aka kai ga wannan abu?
Ƙwarai da gaske, ai zancen a sa gwamnati ma ta ce sai ta sasanta da su ba ta taso ba, saboda idan ka ci gaba da sasantawa to abun ba shi da ranar ƙarewa, ba shi da bai kamata gwamnati shiga magana sasanta kwata-kwata, a dai ta bin dai hanyoyin da ya kamata, amma magana sasanta ba ta taso ba.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na shirin jaridu na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku ne edita na jaridar Manhaja ta kamfanin wallafa jarida na Blueprint, wanda kuma tare da shi ne muka duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Assalamu alaikum.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma kuma ƙasan baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.